Kana da buƙatar dukiya, ba ka da gida naka na kanka, ba ka da motar hawa, ba ka da wasu kuɗi masu nauyi a cikin akawunt ɗinka ko a gidanka, kuma ba ka san yadda za a yi ka samu ba. 'Yan uwa masu yin mining, to ga aikin mining za a bayar. Ba yawa sai zafi. Eh, amma kafin mu yi bayanin sirrin, Ismullahi azim ne. Wallahi duk waɗannan abubuwan da muka lissafa za ka mallake su cikin yardar Allah kuma cikin sauƙi. Amma kafin mu yi bayanin yadda sirrin yake, masu bibiyar mu a TikTok ana ƙoƙari a taimaka a yi sharing don isar annabi. Masu bibiyar mu a YouTube a taimaka a ci gaba da yin sharing don isar annabi. Ba a ba mu naira ɗaya ba, mun bayar saboda annabi, kai ma kai sharing saboda annabi. Aikin alkhairi ba shi da kaɗan. Allah ya haɗa mu a ladan baki ɗaya. Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala wa ma tawfiqi illa billah. Ma ba'ad, barkamu da ƙara kasancewa a wannan makaranta ta mai tarin albarka wanda take sanar da mu fa'ida na ayoyin Alkur'ani cikin yardar Allah. Za mu yi bayanin yanda wannan sirri mai girma yake. Wannan fa wallahi mujarrabi ne. Eh, kada a yi wasa da shi, mujarrabi ne. Amma akwai buƙatar idan ka shiga aikin ko kafin ka fara aikin a yi sadaka. A rinƙa yin sadaka. Kullum kai sadaka. Eh, misali yau za ka fara yau Juma'a, to in ka samu sirrin yanzu ko duk sanda ka samu, ko da daddare ne malam, in dai ba cikin dare ba ne ka yi sadaka. Ba fa na ce Juma'a kawai za a yi ba, a'a, a kullum za ka iya yi. Kuma kullum za ka yi sadakar zuwa aikin ana ɗaukar sa na tsawon sati biyu. Sati biyu. Waɗannan abubuwan da muka lissafa, gida, kuɗi, mota, malam za ka mallaki naka, za ka ga abin mamaki cikin yardar Allah. Abin da ake karanta a nan shine, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu, ya hayyu ya qayyum bi rahmatika astaghisu. Ana karanta shi 700, 700. Bayan sallar asubahi, bayan sallar la'asar, bayan sallar isha. Eh, duk waɗannan lokaci ne na ijaba malam. A yi ƙoƙari a buga aikin. Allah ya datar da mu baki ɗaya. Allah ya haɗa mu a lada. Muna yi kowa da kowa fatan alkhairi. Allah ya haɗa mu a karo na gaba. Haza wassalam, na bar ku lafiya.